Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Wajen la'asar suka tafi gidan Hafsa. Suka same ta a kwance, amma dai ta ji sauƙi. Sannan jima suna tattauna maganar Jidda, sai da mijin Zannira ya kira a waya ya ce gashi a gidan mama. Kana suka yi mata sallama suka tafi. Daga nan Subaya bata koma gidan mama ba, gida ta wuce. Zannira ce ta koma gidan mama, suka yi sallama. Mama ta ce su shiga gidan Baba Wada ta gaishe su. Haka aka yi, ita da mijinta suka shiga. Sun koyi sa'a Baba Wadan yana nan. Haka suka gaishe shi. Zannira ta haɗa ta yi musu alisanya alkhairi. Bakin yin na Abu ya ƙi rufuwa. 5,000 mijin Zannira ya ba Baba Wada. Ya karɓa yana ta godiya. Gab da magariba suka ɗauki hanyar Kaduna. Mariya ana kiran salar magariba ta shigo gidan da yake daga asibiti bayan an tashi gidan wata ƙawarta ta wuce. Sanin halin ya Abdullahi, idan ba da irin haka ba, ba ka samu ka je ko ina. Tana shigowa mama ta ce yanzu nan su Zannira suka fita. Ta ce ji yatsa sosai, ta so a ce sun haɗu. Sai da suka yi sallah kana mama ke bata labarin abin da ya faru. Mariya ta yi wa Jidda dariya a fili, ta furta mata tana taya ta murnar samun gwarzon namiji irin ya Nazifi. Shi kuwa Awal da ya dawo ana mai da magana ma haushi ne duk ya ishe shi, ko maganar ma baya so. Ya ce a ƙyale ta mana ta kawo wanda ya fi Nazifin, tunda ita bata da mutunci. A ɓangaren Abdullahi kuwa ya isa gidan Gwaggo Habiba, fura ta saka aka siyo ta dama masa. Ya sha furar sosai ya kuma haɗa da kwaɗon zogalen. Sannan ya fara kora mata bayanin halin da ake ciki. Ta yi murna sosai domin Nazifi mutum ne na gari, tunda duk yawancin zuwan Abdullahi tare da Nazifin suke zuwa. Gaskiya ba shi da laifi. Gwaggo Habiba da kanta ta aika aka kira mai gidan nata Alhaji Mamuda, ya zo suka yi magana da Abdullahi, shi ma ya saka albarka, kuma ya ce insha Allahu gobe zai zo ya samu Malam Wadan sai su tattauna. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma sannan ya baro garin saboda baya so ya yi dare akan hanya, gashi akan mashin yake. Ranar Lahadi, ƙarshen sati kenan, Abdullahi na kwance yana barcin gajiya. Misalin ƙarfe 9 na safe sai ga wayar Nazifi, nan yake gaya masa gashi akan hanya zai fara zuwa gida ne, idan sun gama magana da su baba zai ƙarasa gidan mama sai su gana da Jidda. Abdullahi ya ce oke mutumina, sai ka iso, ni ma ina kwance ne, amma yanzu zan tashi na yi wanka sai na fito. Daga nan suka yi sallamar sai sun haɗu. Tashi ya yi ya lalubo lambar mama ya kira ta. Bugu ɗaya na biyu ta ɗauka suka gaisa. Bayan ya tambaye ta ya ƙirinar Samira, ta ce suna makaranta. Sai ita ma ta tambaye shi ya jikin Hafsa, ya ce tana ma waje tana aiki, ai ta ji sauƙi. Ta ce Allah ya ƙara lafiya, ya gaishe ta. Daga nan ya sanar da ita zuwan Nazifi, saboda haka ta bawa Jidda waya zai yi magana da ita. Babu musu mama ta miƙa wa Mariya wayar tana faɗin, "Mariya, miƙa wa Jidda waya, yayanku ne yake son zai yi magana da ita." Da sauri Mariya da ke latsa wayar ta ajiye ta karɓi ta mama ta shiga ɗakin su. Jidda na kwance kamar mai bacci, nan kuwa ba bacci take yi ba. Mariya ta ɗaka mata duka tana faɗin, "Sai ki tashi, ya Abdullahi zai magana da ke ta waya." Dama tana jin su tun daga farko. Cikin tura baki ta miƙe tana faɗin, "Shine kuma sai kin da ke ni?" Wayar Mariya ta sakar mata akan jikinta tana faɗin, "Kaji yan rainin hankali, gashi dai yana jinki." Daga haka ta fice daga ɗakin ta barta. Cikin mutuwar jiki ta ɗaga wayar ta kara a kunne tana sallama. Ko sallamar ta bai amsa ba ya ce, "Ke Jidda, kina ji na ko?" Ta ce, "Eh, ina ji." Cikin kakkausan murya ya ce, "Ki shirya yanzu Nazifi zai ƙaraso. Ki gyara ɗakin Awwal ki sauke shi a can, kin ji ko?" Cikin haɗiye yawu mai zafi ta ce, "To yaya." Shiru ta yi, shi kuma ya ce, "Kun karɓo nama yau?" Ta ce bata sani ba. Ajiyar zuciya yana faɗin, "Kai wa mama wayar na yi mata magana." Miƙewa ta yi cikin kasala ta fara zuwa falo. Ta ga maman bata nan, tana tsakar gida. Fita ta yi ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Gashi zai miki magana." Tana bata wayar ta juya ta koma ɗaki. Mama ta kara a kunna tana faɗin, "Abdullahi, magana kake yi?" Da sauri ya ce, "Eh mama." "Ki saka Awwal ya karɓo muku nama mai ɗan yawa, ko Mariya sai ta kama mata ta yi abinci. Duk da ba lallai ba ne ya ci, amma a karan farko dai ya kamata a karrama shi. Inda kuɗi a hannunki ki bata ta siyo ruwa da lemu, idan na zo sai na maida miki mama." Kai mama ta gyaɗa tana faɗin, "To shikenan Abdullahi." Daga haka suka yanke kiran. Nan mama ta shiga ɗaki ta gaya wa Mariya abin da Abdullahi ya ce. Mariya ta kama baki tana faɗin, "Awu, shine dalilin da yasa na ga bakinta ya kusa faɗowa." Mama ta ce, "Shine fa," ta faɗa tana dariya. Suna cikin haka sai ga Awwal ya shigo. Mama ta gaya masa saƙon ya Abdullahi, ya ce bari ya yi wanka. Sai da ya yi wanka kana ya fita. Bayan ya karɓi ₦1,000 a hannun mama, ya je ya siyo lemo da kuma ruwan gora, sai naman da ya karɓo, da yake suna da komai na kayan abinci. Yana dawowa ya fita bayan ya bar wa Mariya makullin ɗakin nasa.
Mariya bata bi ta kan Jidda ba, ta tashi ta fara gyara ɗakin Awwal ɗin, ta share shi tsaf, ta yi mopping ɗinsa, ta saka turaren wuta, ta rufu, kana ta koma ɗakin girki. Jollof ɗin shinkafa ta ɗora, dama suna da kabeji da karas da kuma green beans. Risho ta kunna ta ɗora tafashen naman, gas kuma ta ɗora shinkafa. Su da yake Abdullahi ya siya musu, da yake gidan nasu ba yara sai dai idan sun zo. Nazifi kuwa tun ƙarfe 10 yana gidansu, boot ɗinsa shaƙe da kwalayen minti da cingam. Yara ne suka dinga kwasa suna shiga da shi cikin gidan Baba Wada. Awal na ƙofar gidansu ya hangi zuwan Nazifi, wanda ya ci wani ɗanyen shadda mai kalar sararin samaniya ɗinkin zamani, ya saka wata hula zanna bukar, ƙafarsa kuwa sanye take da wani takalmi sawu ciki na fata. Haka tsintsiyar hannunsa ɗauke da agogon fata. Iya haɗuwa dai ya haɗu, domin idan ka yi masa kallo ɗaya sai ka ƙara. Awal har ƙofar gidan Baba Wada ya zo suka gaisa, kana ya wuce shago. Nazifi ya shiga sun gaisa da Baba Wada da Inna Abu, kana ya fito da kuɗi 150,000, ya ce 100,000 sadakin Jidda ne, 50,000 kuma kuɗin na gani ina so ne da kuma gaisuwar iyaye. Baba Wada ya karɓa yana ta saka albarka. Saboda zumuɗi ko tsayawa karyawa bai yi ba a gida, ko da yake ina ya ga abin karyawar, har ya fito 'yar mulkin tana kwance, dama jiya ta dawo daga Abuja tana kwanciya sai barci take yi. Da ya yi magana sai cewa ta ce wai barcin gajiya ne, shi yasa ma tuni ya fita batunta. Tana kwance ya zo ya ce mata za shi Zaria, a dawo lafiya ma ciki ciki ta furta masa. Bai damu ba ya fice, domin yana ji a cikin ransa komai ya kusa zama tarihi. Dumaman tuwon masara miyar kukan da Inna Abu ta yi shi ya ci ya sha ruwa. Kana ya kira Abdullahi ya ce gashi nan ya iso. Abdullahi ya ce shi ma gashi nan zuwa. Domin yanzu suka gama magana da mijin Gwaggo Habiba ya ƙaraso yana gidan mama. Da haka suka yanke kiran, minti 30 ya yi yawa sai ga Abdullahi ya iso shi da Alhaji Mamuda. Sai da ya shiga gidan mama suka gaisa, ya iske har Mariya ta kusa gama girkin. Jidda kuma tana kwance. Ai kuwa Mariya tana gaya masa ya shiga ya fitattako ta. Dole ta fito ta shiga wanka tana sharar kwalla. Mama kuwa na tsakar gida tana buɗe saƙon da Goggo Habiba ta aiko mata da shi da ita da Inna Abu. Saƙo ne irin na mutanen ƙauye, irin su kuka da kuɓewa da kuma zogale da dai sauransu. A tsakar gidan Baba Wada suka yada zango bayan Inna Abu ta shimfiɗa musu babbar tabarma. Bayan gaishe-gaishe sai kuma maganar haɗin aure ya biyo baya. Baba Wada ya ce shi ne waliyin amarya, sai dai in Alhaji Mamuda ya zama waliyin ango. Ana ta dariya, Alhaji Mamuda ya ce ya ji komai, ai dama Abdullahi da Nazifi su ne 'ya'yansa. Nan Baba Wada ya gabatar da saƙon da Nazifi ya zo da shi da kuɗin da ya bashi da kuma su tabarma da goro. Shi kuma Alhaji Mamuda ya maidawa da Baba Wada a matsayin suna neman yardar su a game da auren Jidda da Nazifi. Baba Wada ya ce an basu, nan aka sanya lokaci nan da wata 3 masu zuwa. Abin ya yi wa kowa farin ciki da burgewa. Baba Wada kamar bakinsa ya yage saboda farin ciki. Basu bar gidan ba sai da suka ci dan waken da Inna Abu ta yi musu. Lokacin ana kiran sallah suka ɗunguma zuwa masallaci. Bayan sun fito Abdullahi ya kalli Nazifi yana faɗin, to kai mutumi na sai mun yi waya kenan ko? Zan ƙarasa GRA wajen masu ginin nan na gani dan kwana 2 ban je ba. Nazifi yana shafa kansa ya ce oke, amma ba rakiya abokina. Har wasa Abdullahi ya masa yana faɗin a'a, ai kai ɗan gida ne kuma za ka je neman yaƙin aure ne, a dawo lafiya. Babu yadda Nazifi bai yi ba akan Abdullahi ya raka shi amma ya ƙi. Nan ya bar Alhaji Mamuda a wajen Baba Wada a ƙofar gida suna hira. Domin sai an jima zai wuce. 5,000 Abdullahi ya bashi ya ce ya yi kuɗin mota, ya hau mashin ɗinsa zuwa GRA. Nazifi kuwa duk kunya sai ta kama shi, gashi a ƙofar gidan amma ya kasa shiga, sai da ya gaba sarki sai Allah, kana yayi kundin bala ya shiga cikin gidan nasa Abdullahi. Lokaci ɗaya yana sallama cikin muryarsa mai amo da sauti. Lokacin da ya yi sallama babu kowa a tsakar gidan, dukkaninsu suna cikin ɗaki, shi yasa ma basu ji ba. Jin ba amsa ba ya ƙara wata sallamar. Daidai lokacin da Mariya ta fito daga ɗakin mama sai ta jiyo sallama, ta amsa tana ba da izinin shigowa, duk da dama ranta ya bata yaya Nazifi ne. Cikin takun nutsuwa irin na masu ilimi ya shigo gidan. Mariya na ganin sa ta gaishe shi cike da girmamawa. Cikin fara'a kaɗan ya amsa yana tambayar ta karatunta, ta ce alhamdulillah. Kai tsaye ya kalle ta yana faɗin mama na ciki? Kafin ma Mariyan ta bashi amsa, mama da ke cikin ɗaki ta ce eh ina cikin Nazifi, na ji shigowar ka lokacin ina sallah ne, shigo daga ciki mana, ka tsaya a nan kamar wani bako. Ta faɗa tana daga cikin ɗakin. Jin haka ya sa ya salibe takalmin da ke kafarsa ya yi sallama. Mama ta amsa masa ya shiga ciki.
Daga nesa da ita ya durƙusa yana gaishe ta, ta amsa tana faɗin, "Haba dai Nazifi, kar mu yi haka da kai mana, don Allah ka tashi ka koma kan kujera don Allah." Jin ta fara roƙo ya sa ya tashi ya koma kan kujera, amma kansa na ƙasa. Haka kurin yake jin wata kunyar mama wacce bai taɓa ji ba. Tambayarsa iyali mama ta yace suna nan lafiya. Daga nan kuma sai falon ya ɗauki shiru. Mariya mama ta ƙwala wa kira ta amsa, sai gashi ta shigo. Kallonta ta yi tana faɗin, "Kai shi ɗakin Awal Mariya, ki zo ki kai masa ruwa da abin sha." Tunda ita 'yar mulkin tana ciki kuma ta ji shigowarsa amma bata fito ba. Da to Mariya ta amsa, mama ta kalli Nazifi tana faɗin, "Nazifi, ku je ɗakin Awal kafin Jiddan ta zo. Sai fa ka yi haƙuri da halinta, ka san yarinya ce akwai ƙuruciya a kanta da kuma rawar kai, kamar uba kake a gare ta, idan ta yi wani abu ba daidai ba kai mai saka ta a hanya ne har zuwa ta gane wata rana." Kansa na ƙasa ya murmusa yana faɗin, "Insha Allahu mama, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata." Mama ta ce, "Amin, ai babu komai, daga kai har Jidda da Abdullahi duka ɗaya ne a wajena, tunda na ji abin alherin nan nake murna wallahi, gara da aka yi, Allah ya sa muna da rabon ganin lokacin." Kunya duk sai ta kama shi, ya sunkuyar da kansa yana amsawa mama da amin kafin ya miƙe ya yi mata sallama ya fito tsakar gidan, ya saka takalminsa ya wuce ɗakin Awwal, tunda ai dai gidan ba baƙonsa ba ne. Ya iske Mariya a ciki tana jera masa kulolin abinci. Saman ƙaramar katifar Awwal ya yada zango yana bin ƙaramin ɗakin da kallo, duk da ba wasu kaya daga katifa sai kayansa, sai kuma littattafan karatunsa da akwatin kayansa. Ɗakin dai tsaf yake da shi, sai ƙamshin turare ne ke tashi. Mariya ya kalla yana faɗin, "Sani da aiki Mariya, yau ba zuwa asibiti ne?" Tana shirin fita ta ce, "La, babu komai ya Nazifi. Eh, yau ba za ni ba sai gobe." Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Alright, Allah ya kai mu." Ya faɗa lokaci ɗaya yana fitowa da wayarsa daga aljihunsa. Mariya kuma ta fice ta bar shi. Tana shiga ɗakin mama ta same ta tana fama da Jidda akan ta fita ta samu Nazifin, amma ta ƙi. Ta tsaya sai wani ɓata rai take yi. Duk da daman wajen kwalliya ma tsiya suka tafka da Mariya, ita kuma tana ce sai ta mata kwalliyar. Ta saka ta ta shirya cikin wani uban silleshi mai kyau da yarari da tsada, cikin wanda Hajiya Sa'a ta yi mata ne. Ɗinkin riga da siket ne, kayan duk sun kama ta sun fitar mata da duka surar jikinta. Kanta kuma wani irin ɗauri ne mai kyau Mariya ta yi mata, ta yi mata feshin turare. Wani takalmi mai tsini Mariya ta ɗauko mata ce ta saka shi, sai mayafi mai girma amma ba sosai ba. Sai dai kuma shara-shara ne, ana iya ganin komai na kayan jikinta. Ganin haka yasa Mariya ta ƙarasa ga Jidda ta riko duka hannayenta tana faɗin, "Haba 'yar ƙanwata, menene haka? Kin ga yadda kika yi kyau kuwa shine zaki wani ɓata kwalliyarki? Ai ko ba komai kyaje, tunda dai kin ga abokin ya Abdullahi ne, kuma ba zai taɓa jin daɗi ba idan aka wulaƙanta shi. Please ki je ku gaisa sai ki dawo," ta faɗa cikin karya wuya. Kalanta Jidda ta yi tana tura baki kafin ta ce, "Na ji zan je, amma muna gaisawa zan dawo abuna." Mariya na danne dariya ta ce, "Eh na ji, da kun gama gaisawa ki fito abinki, amma dan Allah ki zuba masa abinci kin ji ko Jidda?" Ta gyaɗa kai cikin cin gam kafin ta ce, "Shikenan, amma da ban yi niyya ba wallahi." Mariya ta ce, "Yauwa, na gode ko kefa, mu je na raka ki har ƙofar ɗakin ma." Daga haka ta riƙe hannunta suka fice daga falon. Mama ta raka su da kallo tana murmushi a cikin ranta kuma tana fata Allah ya tabbatar da wannan abin, da sai ta fi kowa jin daɗi. Har ƙofar ɗakin Awal Mariya ta raka ta, kana ta saki hannunta tana faɗin, "Oya sai kin fito ko?" Kai Jidda ta ɗaga mata. Mariya ta juya ta tafi tana kashe mata ido ɗaya. Bayan tafiyar Mariya sai Jidda ta kasa shiga domin tana jin muryar Nazifi yana magana ta waya. Gyara matsayuwarta ta yi tana tunanin yadda za a yi ta shiga. Babu zato babu tsammani kawai ta ga an yaye labulan ɗakin. Ɗago idanuwanta ta yi karab suka haɗa ido da shi. Yana tsaye yana ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa kafin ya dire kallon nasa akan fuskarta cikin wani yanayi na bugun zuciya wanda bai san dalili ba. Ita kanta Jiddan zuciyarta ne kawai take bugawa kamar wacce ta yi gudun tsere, ga jikinta ya fara rawa domin idanuwan Nazifa a kanta suna sakawa ta ji kamar tana jin sanyi. Kanta ta maida ƙasa ta fara wasa da adon gyalanta. Ta ƙi ce masa komai, shi ma sai da ya gama morewa kallonta kana ya kaɗa kai yana faɗin, "Ki koma tunda ba za ki shigo ba, ba zan matsa miki ba Jidda," ya faɗa yana sakin labulen ɗakin ya koma cike barta a nan tsaye. Sai kuma ta ji ai bata kyauta ba, ko babu komai yaye Nazifi bai cancanci wannan tozarci daga gare ta ba. Sai kawai ta yi kundin bala ta yaye labulen ta shiga da siririyar sallamarta. Yana zaune a gefen katifa ya tankwashe kafafuwansa yana danne danne a cikin wayarsa, ya amsa mata sallamar ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ganin haka sai ta duka ta cire takalminta cikin sanda ta ƙaraso cikin ɗakin, nesa da shi ta zauna, kanta na ƙasa tana faɗin, "Ina wuni ya Nazifi?" Kamar bai ji ta ba yayi mata banza.
Sai kuma ta ji babu daɗi. Idanuwan da suka ciko da ƙwalla, ta turo baki ita kaɗai, ta kau da kai, bata ƙara magana ba. Shi ma kuma sai ya nuna mata ai yana gaba ne da ita. Sai ya yi kamar babu mutum mai rai a wajen, ya ci gaba kawai da taɓa wayarsa. Da farko ta so ta tashi ta yi ficewarta ne, sai wata zuciyar ta ce, "Kin tanadi amsar da zaki ba wa ya Abdullahi idan ya ritsa ki?" Tuna hakan da ta yi yasa ta kau da wannan tunanin. Fushinta ya sauka, ta ɗago gefen idonta tana satar kallonsa. Ta gama hankalinsa na kan wayarsa, ba ma ya kallon ɓangarenta. Waro ido ta yi kai tsaye tana ƙare masa kallo, a cikin ta ce, "Babu laifi, shi ɗin ba kamar ya Abdullahi yake ba." Ta faɗa lokaci ɗaya tana sakin murmushi. "Kin gama kallon nawa, me kuma ya baki dariya a tare da ni?" Kawai ta ji ya jefo mata wannan tambaya. Kai tsaye idanuwanta suka fito waje cikin mamakin dama kallonta yake yi, sai ta dururuce ta sinne kai tana tunanin amsar da za ta bashi. Ita ba abin ta ce ƙarya ba ne don ya riga da ya kama ta. Ganin ta yi shiru ya sa ya ɗago yana kallonta, kai tsaye ya ce, "Mhm, da ke nake magana, Hauwa'u," ya faɗa cikin wata murya kamar ta bawa da ubangidansa. Jin haka yasa ta ce, "Ni ba kai nake wa dariya ba." Kai tsaye yake kallonta ya ce, "Ba ni kike wa dariya ba, to wa kike wa dariya? Na ga daga ni sai ke a cikin ɗakin nan ko? Zo ki zauna a nan sai ki faɗa min abin da ya baki dariya a jikina," ya faɗa yana nuna mata gefensa. Ido ta zaro tana kallonsa. Shi kuma sai ya haɗe rai yana faɗin, "Eh, ki zo nan nace." Marerece masa ta yi tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri ya Nazifi, ni fa ba kai nake wa dariya ba," ta faɗa tana wani karya wuya wanda ita kanta bata san ma ta yi ba. Wani iri ya ji kawai, sai shi ma ya biye mata ya karya wuyan yana faɗin, "Na ƙi na haƙura sai kin zo nan kin zauna kin gaya min abin da kike wa dariya. Ko kin ga kaina da farfara ne shi yasa kike min dariyar za a haɗa ki da tsoho ko?" Ya faɗa cikin sigar zolaya. Jin haka yasa ta buɗe baki ta ce, "La, kai ne tsoho?" Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Eh mana, na ga kamar na yi miki tsufa shi yasa kike min dariya." Baki ta kama ta ce, "Ni fa ba kai nake wa dariya ba. Kuma in ji waye ya ce kai tsoho ne?" Kai tsaye ya ce mata, "In ji amarya ta Jidda mana," ya faɗa yana kafe ta da ido. Ita ko kunya ce ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Gefensa ya nuna yana faɗin, "Na ce ki dawo nan ko? Ko ni kike so na ajiye girman na biyo ki?" Da sauri ta girgiza kai, murmushi yana faɗin, "Ato, tunda na ga kamar haka kike so." Cikin kunya ta ce, "Ni fa ban ce ba." Matsawa ta yi ta ɗan zauna nesa da shi, kallonta ya yi shi ma yana gyara zama yana fuskantar ta ya ce, "Ina jinki, faɗa min me kike wa dariya?" Kanta na ƙasa ta ce, "Allah ni ba kai nake wa dariya ba." Rausayar da kai yayi yana faɗin, "To na ji ba ni kike wa dariya ba, dariyar ta mecece?" Kamar ba za ta yi magana ba, sai can kuma ta ce, "Kawai cewa na you are so simple, ba kamar ya Abdullahi ba." Dariya ce ta kama shi sai da ya dara kafin ya ce, "Wane ne ya faɗa miki ina da sauƙi akan Abdullahi? Ba kya tunanin sai hali ya zo ɗaya ake abota?" Ɗagowa ta yi tana kallon sa, karab suka haɗa ido. Kallon juna suka yi na wani lokaci kafin Jidda ta ɗauke kanta. Shi kuma sai da ya ƙara morewa kallonta kana ya ce, "Kin yi shiru." Kai tsaye ta ce, "Haka kurum nake ganin kuna da bambanci." Murmushi ya saki yana ajiye wayarsa a gefen ta kana ya ce, "Ana ki ganin kenan. Eh, ba zan ce miki ba mu da bambanci ba, yes, muna da shi. Wasu halayyar tamu ta sha bamban, kamar wani lokacin yayanku ya fi ni zuciya da sauran fushi," ya faɗa yana kallonta, kai ta gyaɗa bata ce komai ba. Kafin kai tsaye ya ci gaba da faɗin, "Jidda, kamar yadda kika sani, bari mu tafi kai tsaye, na san dai zuwa yanzu kin san abin da ke tsakanina da ke ko?" Haka kurum ta ji ta nutsu tana sauraron sa, ganin haka yasa ya ci gaba da faɗin, "To da farko dai kin san ni kuma kin san gidanmu tare da iyayena da kakannina. Sunana kamar yadda kika sani shine Nazifu Wada, ni ba mai kuɗi bane amma ina da rufin asiri. Ina aiki a hukumar wutar lantarki da ke Kaduna da albashina wanda ba zan raina ba, kana kuma ina da matar aure ɗaya. Haihuwar ce dai har yanzu Allah bai kawo ba, kuma ina da gidana a Kaduna sai kuma wani da nake ginawa a nan Zaria. Kana kuma a yanzu haka na koma makaranta, ina so na haɗa masters ɗina. Kin ji kaɗan daga cikin wane ne Nazifu Wada." Kanta na ƙasa ta ce, "Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." Kana ya zarce da faɗin, "Kin san me yasa nake miki wannan bayanin?" Bai bata zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, "Saboda muna ƙoƙarin zama ƙarƙashin inuwa ɗaya ne a matsayin miji da mata. Kin ga ya kamata ki san ni, ni ma na san komai naki, saboda muna fatan zama ne a tsakaninmu na muddin rai. Duk da ban sani ba ko kin karɓe ni na zama abokin rayuwarki ko kuma na yi miki tsufa ko kuma saboda ina da mata ne ba kya so na.
Baki ta buɗe kafin ta rufe tana faɗin, "Ni ban ce haka ba fa." Murmushi yayi domin yarintarta tana burge shi. Ya ce, "Na ji baki ce komai ba, amma ki ɗago kanki ki kalle ni. Shin zaki iya manage da ni a matsayin mijinki? Shin zaki yarda na zama abokin sirrinki na har abada? Zaki yarda ki zama mace mafi daraja da kima a cikin idanuwana?" Ya faɗa yana kafe ta da mayan kallonsa. Duk sai jikinta yayi sanyi, tana jin wani irin yanayi a tare da ita. Kanta ta sunkuyar tana jin har a cikin ranta ya Nazifi bai da makusa. Ita ɗin wace ce da za ta ce bai mata ba a matsayin miji? Kafin shigowar ta ɗakin ba taɓa zaton haka ba, sai gashi bayan shigowar ta komai ya canja. Ji take in yana magana kamar muryarsa tana tsula mata bulala a gadon bayanta. Ganin ta yi shiru yasa ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Baki karɓe ni ba ko, Jidda?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Da sauri ta ɗago tana faɗin, "A'a, na amince, amma." Da sauri ya tare numfashinta yana faɗin, "Amma me, Jidda? Look, ki faɗa min abin da ke ranki, ni da ke mun zama ɗaya. Idan ma baki sani ba, bari na gaya miki, tuni waliyanki sun bani ke, har sadakinki na biya. So idan ma na ce ina da iko da ke, kamar ban yi ƙarya ba ko?" Ido ta zaro tana kallon sa, murmushi yana faɗin, "Ƙwarai kuwa, duk da na san baki sani ba, amma dalilin shigowa ta garin yau dalili biyu ne. Na farko, gabatar da saka ranar mu. Na biyu kuma, na ganki na kuma baki haƙƙinki a game da zaɓin mijin da kike so." Jikinta ne ya ƙara yin sanyi, wai an biya sadakinta. To tunda an biya sadakinta ba ta da ta cewa. Ganin ta yi shiru ne yasa ya ce, "Ina jinki, ko kunya ta kike ji ne?" Rufe fuskar ta da tafukan hannayenta tana faɗin, "Eh, ka bari na gaya maka ta waya." Wayarsa ya tura mata yana faɗin, "To saka min lambar ki a nan, idan na koma gida sai na kira ki mu yi magana. Duk da zuwa sati mai zuwa gaskiya wata wayar zan kawo miki." Cike da mamaki ta ce, "Saboda me?" Wuya ya karya yana faɗin, "Saboda Jidda tawa ce, ni ni kaɗai." Yadda ya faɗi maganar ne sai ta ji tsikar jikinta ya tashi. Ta shagwaɓe fuska tana faɗin, "Momi ce fa ta siya min wayar, shine zaka ce zaka ƙwace?" Ta faɗa tana turo baki. Shi ma bakin ya turo yana faɗin, "Au, ai ban sani ba. Kin ga, I'm so sorry, ba zan karɓa ba. Sai dai kawai na sauya miki layi, to hakan yayi?" Hararsa ta yi tana turo baki. Dariyar nishaɗi yayi yana faɗin, "Kaina bisa wuyana, ni dai a saka min lambar. Sai a bani ruwa na sha, duk da sai da na roƙa." Kunya ne ya kama ta, sun da kai ƙasa tana dariya, shi kuma yana kallanta. Wayar ta ɗauka ta ga da password, ta gaya masa. Kai tsaye ya gaya mata, ta buɗe ta saka masa lambar da ta bashi, sai ya ƙi karɓa ya ce mata wai ta yi saving. Kallonsa ta yi tana faɗin, "Kai ni kuma to wane suna zan saka maka?" Sai da ya lalubi kwanyar idanuwanta kana ya ce, "Habibti." Wani iri ta ji, kai tsaye ta narkar da idanuwanta cikin nasa, shi ma kawai sai ya wani limshe ido kamar zai kwanto mata, sai ya yi baya da kansa. Hannunta na rawa ta yi saving. Bayan ta saka sunan ta miƙa masa wayar tasa, ya karɓa yana binta da wani mayan kallon. Abinci ta fara zuba masa, kana ta zuba masa ruwa da kunun ayan, ta ɗago tana faɗin, "Don Allah ya Nazifi, ka yi haƙuri." Yana kishingiɗe ya ce, "Haƙurin me?" Abincin ta nuna mai tana wani shagwaɓe fuska. Murmushi ya yi kafin ya ce, "Kar ki damu madam, wata rana ma ke da kanki zaki ciyar da ni ko?" Sunne kanta ta yi tana dariya. Sakkowa ya yi ƙasa ya tankwashe ƙafa ya fara cin abincin. Jefi jefi yana jefa wa da tambaya tana ba shi amsa. Kafin ka ce me suna ta hira. Sai gashi ya tada plate ɗin abincin. Jidda ya kalla yana faɗin, "Kai, wai kina nufin duk ni ne na cinye wannan abincin?" Dariya ce ta kama Jidda, ta saki jiki tana yi, shi ma yana taya ta. Tashi yayi ya koma kan katifar, ya sa ta matsar da kayan abincin. Kana ya ce ta dawo ta zauna. Tun Jidda na nokewa har daga ƙarshe ta saki jiki da Nazifi, yana ta bata labari na makaranta da yadda rayuwar makaranta yake kasancewa da kuma na ma'aikatarsu. Sai gaji da ta zage suna ta shan hira cikin soyayya. Ba su ankara ba suka ji kiran sallar la'asar. Nazifi ya saki baki yana duba agogon fatar da ke ɗaure a hannunsa kafin ya ce, "Baby, la'asar nake gani fa." Kai ta kauda tana murmushi. Miƙewa yayi a kasalance yana faɗin, "Bar na je na yi sallah na zo na tafi. Na ga alama idan na biye miki yau kwana zan yi a Zaria." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin